الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدامي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا cikin ci gaba da karatu akan abin da ya shafi hadaran sayyid wujudi, tarif bi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama. A cikin maganar da na yi baya ranar yaushe akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to wannan ina fatan a janye maganan. Ma'anarsa manzala sallallahu alaihi wasallama na ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim shine annabinmu. Kuskure ne, kuskure ne haka. Shehu Tijjani shine, Shehu Ibrahim shine annabinmu, kuskure ne haka. Saboda haka Allah ya yafe mana cikin kurakuranmu a duk abubuwan da za mu yi, kuma Allah ya ɗora mu akan gaskiya. Abin da za mu tafi a kai, mu tafi akan duk abin da zai kowa ya fahimci yadda ake tafiya, amma hakan kuskure ne. Insha Allah kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ɗora mu akan sadadi, da abin da zai zo mu alkhairi Allah ya mana haka. Kullu Ibnu adama khata'un wa khairu khata'un at-tawwabun. Allahumma ighfir lana ma fa'alna. Allah ka dube mu dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna cikin magana akan isma na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana akwai wani abin da na fuskanta, Baba Lamin, akwai Shehu Ibrahim ɗa ne a wajen Muhammadu Halifa, ɗa ne wajen Muhammadu Halifa, ɗan Shehu Ibrahim, Muhammadu Halifa wan Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Shi wannan ɗan miloniya ne, yana da gidan TV nasa na kansa. A hannun Shehu Ibrahim ya rayu, a hannun Shehu Ibrahim ya rayu. Ina wajen zaman aka samu kuskure, ana magana akan manzo Allah sai ya kawo Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Shine ya kawo Baba Lamin lokacin Ahmad Dam shine halifa. Eh, shine kafin Shehu Tijani kenan ya hau halifanci. Baba Lamin da ya fizgi lasfikan ya ce muna magana akan annabi za ka kama na wasa. Na yi kuskure akan abin da ne.
Wannan an yi a gabana, an yi a gabana ne. Ce muna magana akan manzala za ka kama mana wasa, magana shi Ibrahim ne ba, amma ya ce an kama masa wasa, ya fizga lasfiƙan a hannun shi wanda ya rayu a hannun Shehu Ibrahim ne, ɗan wan Shehu Ibrahim ne. Wannan ya faru a gabana. To ya kamata mu bi minwalin abin da aka ɗora mu, shine gaskiya. Kuma dole a kowane lokaci ana samun irin haka. In an samu sai mutum ya dawo, saboda abin da muke nufi Allah, manzo Allah shine kowane hadara a bashi ƙa'idarsa a tafi a kansa. Na fatan Allah ya fahimtar da mu, kuma dukkan masu irin tafiya irin namu su gane ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Allah ya tattaba. Faslun fi ijma'il ummati ala ismati nabi sallallahu alaihi wasallam min ash-shaytani. An yi ijma'in al'umma kaf akan Allah ya tsiratar da manzon Allah min ash-shaytani, daga shaytan, wa kifayatihi minhu. Allah ya isar wa manzon Allah daga shaytan. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce wanda shaidan bai taba shi ba a cikin annabawa sai Isa bin Maryama. Amma an ce wanda manzala sallallahu alaihi wasallama shaidan bai taba shi ba, amma zanin goyonsa ya taba saboda hadari. Zanin goyonsa ya taba, amma tare da ma darrahu shay'an asmahu lahu min kulli fitanin wa bala'i. Anan ne duk rikicin da yake faruwa, menene ainihin meye shedan jama'a? Me ake nufi da shedan? Abin da ake nufi da shedan, kun san ƙarfinsa? Wasuwasi ne. Wasuwasi shine ƙarfin shedan. Da wannan ne yake saka sai ka kai ƙasa. Shi yasa ku ji Allah ya ce qul a'udhu bi rabbin falaki min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri nafasati bil uqadi wa min sharri hasidin idza hasada. Kun ji ɗaya? Sai ce qul a'udhu bi rabbin nas, na shida bi rabbin nas, sai ce malikin nas, sai ce ilahin nas, sai ce min sharri waswasil alkhannas. An tambayi Shehu Tijani, shin dole ne mutum sai ya zamo yana da shehi? Sai Shehu Tijani ce a ba dole ba ne in ya san zai iya magance wasu wasan shaidan. Ba dole ba ne sai mutum ya zamo yana da shehi, in ya san kokuwansa da shaidan zai iya maganinsa, amma in ya san ba zai iya ba, nazari dole ne. Shine man laysa lahu shehun fa shaydanu shekhahu. Kaga qul a'udhu bi rabbin nasi, rabbu Allah ya fara kira, sai ya ce malikun nas, kaga maliku Allah ne fa, sai ya ce ilahun nas, ilahin nas, kaga ilahu, rabbu, maliku, ilahu. Da wannan ne ake duk sai da Allah ya tara sunayensa akan shedan saboda ƙarfin shedan. Sai da Allah ya tara rabbu, maliku, ilahu. An san abin yana da rikici ko yana da ƙarfi.
Saboda duk cikin halittun Allah ba halittar da ta bauta wa Allah a duniya kamar shaidan. Duk gurin da ka taɓa yin sujudi a duniya in ka yi, to shaidan ya riga ka ya yi sujada a gurin. Saboda ibadan shaidan kaf bayan ƙasa sai da ya sujada. Duk gurin da Allah ya yi gurin, shaidan ya yi sujada a gurin. Amma ya yi ne don ya ga bari ya ga me za a yi. Ba ya yi ne don sallamawa ba, ya yi ne don mujadala. Bari ya ga me za a yi. Shi yasa da aka zo aka ya fifita Annabi Adamu a kansa, ya ce a ina, ai kuma wannan ne ba zai yi ba. Wannan shi ne, kaga ya yi ibadan ne don ya ga me za a yi. To shi yasa aka yi gaba da gaba tsakanin su da Rabbul Izzati. Eh, gaba da gaba aka yi tsakanin su da Rabbul Izzati. To gaba da gaban shine dalilin da yasa man laysa lahu shaykhun fa shaytana shaykhahu. Duk mutumin da ba zai samu wanda zai mar jagora zuwa ga Allah ba, to zai faɗi. Zai faɗi. Allah ya kiyaye. Walam ka sani dan uwa, annal ummata, al'umma mujami'atun ala ismatin nabi, duk sun haɗuwa akan annabi Allah ya tserata da shi mina shaidani, daga shaidan, wa kifayatihi minhu, kuma Allah ya isarwa manzon Allah gabanin shaidan. La fi jismihi, ba ma a jikinsa ba, bi ai bi anwa'il aza, ta ko ta ko ina. Kun sani inna shaidana yadkhulu fi Ibnu adama majarad dami. Kun san in sake tabirin shaidan, shi shaidan duk watan azumi Allah ya ce, manzo Allah ya ce za ka mashi da wasu lisila warjuma fil bahari. Za a kama shaidan, za a ɗaure shi, a samar ankwa da sarƙa, a jefa shi a ruwa, ba zai sake fitowa ba sai bayan sallah, ranar sallan idi. Duk shaidan an masa wannan, duk shaidan a daure yake. To tambayin da za a yi, yan uwa, yanzu tunanin da kake yi, kake cutar da wani, kake yin ƙarya wa wani, kake zaluntan wani, kana zaton shaidan ne yake yi? Dan baya nan. Manzo Allah ya sa an kame shi, an kame su kaf gabaki ɗaya. Ba shaidan a cikin a yanzu, ba shaidan. To a ina ne ake samun wani abu? Ashe kai ne shaidanin kanka. Domin sadaka Rasulullah sai ya rage ka ƙaryatar da kanka, amma manzan Allah ya yi gaskiya. Na fatan an fahimci abu. A ƙa'idan shaidan, maza Allah ce manista da minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon aure yayi aure, fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanu lil farj. Ya fi sa ido mutum ya rintse idansa kar ya kalli matan wasu, yana kare mutum kar ya yi fasikanci. Duka tahsini kenan. Amma faman lam yastati, wanda bai samu daman yin auren ba, sai ce fa'alayhi bisawmi, ya dinga yin azumi, fa innahu lahu alaihi wija'u. Wannan akwai tsari a jikinsa. A watan azumi ko lokacin da mutum yake azumi, ƙofan jinin mutum ko ta ko'ina shedan yana shiga yana yawo, shedan yana shiga In ya shiga, yana da ofis 48 a cikin zuciyar ɗan adam. A jikin zuciyar ɗan adam ɗin, wannan abin da yake riƙe mai kaman yala-yalan nan wanda yake jikin zuciya, a jikinsa ne ofis ɗin shedan guda 48 ne. 48 ne. To idan mutum baya shan ruwa yana azumi, to a ainihin mashigan ba zai yi ba, sai kofan jinin ta matse, matsewan kofan jinin, to shaidan bai isa ya samu yi tasarrufi ba. Shine dalilin manzala sallallahu alaihi wasallama, wallahu alam, cikin fahimta. Wannan shine in mutum yana yawan azumi fa innahu alaihi wija'u, sai shaidan ya kasa motsi saboda azumi, baya iya yiwuwa. Wallahu alam. Ana fahimta? Wannan shine natijan. To wannan natijan abin da yake bayarwa a cikin addini, yanda yake bayarwa, kaf ɗan adam bala'in da yake ciki abu guda biyu ne. Bala'i na ɗan adam, bala'i na ɗan adam shine abu ɗaya, hasada, shine ɓangaren ɗan adam, hasada. Ɓangaren shaɗan wasuwasi, wasuwasi shine a ɓangaren shaɗan, amma ɓangaren ɗan adam hasada. Wayannan abubuwa shi yasa Allah ya rufe alƙur'aninsa da su. Min sharri waswasil alkhannasi, min sharri hasidin iza hasada. An ji daga Bakara zuwa Nasi. Hasidin iza hasada, waswasil alkhannasi, shedan kenan. Bangaren hasada mutum, ɓangaren wasuwasi ƙarfinsa shedan. Wayannan su ne ake magani, su ne bala'o'in da ke jikin duk wani ɗan adam. Shi ne hikiman Ubangiji da Allah ke cewa inni ja'ilun fil ardi halifa, atajalu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kaga sai ya faɗi abubuwa, atajalu fiha, inji mala'iku, man yafsidu fiha, wanda za su yi barna a bayan ƙasa, wa yasfiku dima'a, kuma su dinga zubar da jinnai, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Sai aka gane mala'iku sun yi hasada wa babanmu Annabi Adam. Wannan yasa mala'iku ba wani abin da za su faɗa a kanmu, saboda sun yi hasada wa babanmu Annabi Adam. Amma kuma lebul ɗin kenan. Sai aka ce waye ya gaya masu za su zubar da jini? Waye ya gaya musu za su yi barna a bayan ƙasa? Yufsidu, za su yi barna a bayan ƙasa, za su zubar da jini. Sai ɗabi'ar ce ta nuna, domin an yi mutane ne, an yi Annabi Adamu ne da ƙasa. Ɗabi'ar ƙasa sabon Allah ne. Ɗabi'ar ƙasa sabon Allah ne. A ko ana riskan fahimta ta? An tafi ko ana ganewa? Allah ya ganar da mu. To abin da yake faruwa, wala ala hadari bil waswasi. Waswasin nan ne, waswasin nan, eh, waswasin nan abu uku ne Allah ya halitta da shi. Duk yana jikin ko yau aka haifi mutum yana da wa'annan ɗabi'un. Ko yau aka halicce ka kana da shi, saboda maki ne. Ruhinka tsarkakakke ne, ruhinka kuma yana tafiya da hankali ne. Saboda haka hankali bai taɓa sabon Allah ba, hankali bai taɓa sabon Allah ba, saboda shi aƙalu yana daga cikin nurun Rasulullahi ne, hasken annabi ne. To.
To Allah ya gane da mu. Wani lokacin na yi karatun sai na kama ba ku a gane ko na ja abin da nisa ne. To ni dole dinga yin haƙuri, ni ma in tafi daidai. Allah ya dinga sa ni a cikin daidai yadda zan faɗa. Wani abin yana zuwa da ƙarfi ne, dole sai ka yi magana. Sai yana ganin duk ku abokanan magana na ne, shine wani lokaci hakan sai kasance. Amma in aka tafi aka yi nisa, na ga kowa ya zuba min ido sai in rasa. Allah ya gane da mu annabi. Amma wallahi annabi yana da wuyan ganewa. Wallahi tallahi annabi yana da wuyan ganewa. Ga faɗinsa ya yi yawa ne, yana da faɗi, sai ka wuce shi kana neman shi. Halifa Abdullahi dan Shehu Ibrahim ya tambaye Shehu Ibrahim akan hijabul azami. Menene hijabul azami? Ya ce ai Rasulullahi ne. Gashi nan ga ka gashi amma ba ka ganin shi. Hijabul azami kenan. Ga ka gashi amma ba ka ganin shi, kuma shi ne. Sai ka wuce shi ka je kana neman shi a wani gu, kuma shi ne. Sayyidina Rasulullah, saboda ƙarfin hijabinsa, ga ka gashi amma wala ba za gane shi ba. Hijabul azim, Allah ke yi, Allah taimake mu. Wa qad habarna al-qadi al-hafiz Abu Ali rahimahullah qala haddathana Abu al-Fadl bin Hayrun al-Adli حدثنا أبو بكر برقاني وغيره حدثنا أبو حسن الدار القدني حدثنا إسماعيل السفار حدثنا عباس الترقوفي حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور عن سالم بن أبي جعدي عن مسروق عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود in ce a kansa, Abdullahi bin Mas'udin min ashabi Rasulullah, yana daga cikin a cikin sahabban annabi shi yafi kowa gajarta. A sahabban manzo Allah shi yafi kowa gajarta kuma ba shi da nauyi. Shine sahibu hirawati Rasulullah, shine sahibu siwaku Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Sahabai saboda rashin kasan mafiya yawa mutum ya in ba shi da tsayi to yana ɗan kauri, to shi ba kaurin ba tsayi. Sahabai suna madariya suna cewa ka duba kafan Abdullahi bin Mas'udin kamar mai shekara a kai ba. Sai wata rana manzo Allah ya ce wallahi laqadamahu ala sirati asqal min samawati sab'i wal ardi. Kafan sai a ɗora kafan Abdullahi bin Mas'udin akan siradi ya fi nauyin saman bakwai da ƙasan bakwai, saboda abin da ya tara. Shi duk gurin da aka zo wuf shi ke ɗaukan takalmin annabi. Shi takalmin annabi duk inda za a je to takalmin annabi a hannunsa yake, kuma riƙon da yake musu riƙon daga kai sai mai tsaron gida. Da hirawa da sandan manzo Allah da wannan, to shine abin roƙonsa sai na Abdullahi bin Mas'udin. Saboda haka yana daga cikin mai ɗumbin ilimi. Abinda ya fito, mazala ya fita daga Makka bayan gamunsa da ya gamu da Abdullahi bin Mas'udin a kusa a cikin garin Makka, bai yi nisa ba, sai ya tambaye su, yana neman Abdullahi bin Abbasin, Abdullahi bin Mas'udin ya ba shi maman dabba Ya sha da shi da Sayyidina Abubakar. Yana yaro sai ya kalli manzo Allah, sai ya ce masa, ai na koma gida mai gida na zai tambaya. To in na koma gida mai gida na in ya tambaya za a samu damuwa. Sai ce to babu laifi. Sai ya nuna ‘yar tinkiya da take kusa da ‘yar uwar, sai ya ce to a jikin wannan fa za ka bani dama in ja maman nonanta in sha? Sai ya ce ai in wannan ne ba komai, domin ba za ta shi komai aka yi ba. Shikenan sai manzo Allah ya ja ya tatsi nonon. Da ya koma mai gidansa shine Ibn Abi Mu'aidin. Da bayan ya dawo wajen manzo Allah sai ya zo ce wa manzo Allah, wannan abun mamaki da na gani. Sai ya ce allimni mimman allamaka Allah. Wato ya san ba a banza yayi ba. Sai ya ce wa manzo Allah, manzo Allah ya sanar da shi yanda aka yi tatsi nonon yar tinkiya ba uwa ba, shi ma ya sanar da shi wannan ya aka yi tatsi nonon yar tinkiya. Gaskiya akwai magana. Sai manzo Allah ya yi dariya, sai ya shafa kansa, sai ya ce anta rajulun alimun, kai mutum ne mai ilimi. Eh, au anta gulamun alimun, kai yaro ne mai ilimi. To daga wannan shafakan shine tunda ya koma Madina sai tare a ƙofar manzo Allah yake kwana. Duk lokacin da manzo Allah ya fita daga cikin ɗaki shine a bakin ƙofa. Duk ɗakin da yake manzo Allah shi kuma yana bakin ƙofa. Saboda haka ya zamo mai irin wani ilimi. Shi yana daga cikin Ammar izini in zai shigo gidan manzo Allah ko bai yi sallama ba yayi. Eh, ko bai ce assalamu alaikum ba, an yadda masa shiga gidan manzo Allah kowane lokaci. Abdullahi bin Mas'udin kenan. Allah ya ba mu albarkacin su. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma minkum min ahadin, ba wani mutum ɗaya daga cikin ku illa wa qad wukila bi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaikati. Kun ji abu? Ma minkum min ahadin, babu wani mutum a duniya illa wukila bi qarinuhu min aljinni. Duk ranar da za a haife ka to za ku zo duniya tare da aljani, za ku zo duniya kuma tare da mala'ikan da yake lura da kai har ka koma. Wannan tsarin zamanin Jamalu Abdulnasir, bayan Jamalu Abdulnasir ya koma ga Allah, an kashe shi. Waye na bayan? Shugaban Misra. Waye Alhaji Makudi? Bayan Jamalu Abdulnasir, Mubarak, Husnul Mubarak shine ai bayan Jamal Abdul Nasir. Jamal Abdul Nasir ma Salisu Baffa almajirin Shehu Abul Fatih. Duk mutum ɗaya a Misra akwai mai lura da kai inda ka shigo bako. Duk wani bakon da ya shiga daga airport har ka zo ka gama zaman da za ka yi a garin, akwai za a ajiye maka wanda ke lura da kai, shiga da fitan ka ana kallon ka, ko ka sani ko baka sani ba, saboda security. A ƙasar Misra mata da miji, matar mutum ne da mijinta a zamanin Husnul Mubarak ba a kiran sunan shi a waje, saboda matarka zai yi ma'aikaciya ce amma kai kanka baka sani ba, saboda tsaban sirri. Tana aiki wa gwamnati, kai ma kana aiki wa gwamnati, ba ta san post ɗinka, bai san post Ba wanda ya san wani saboda tsaban security. Na gani daga na tafi Iskandariya, direban da na ɗauke shi mu tafi da shi, magana uku kawai, magana uku tun daga cikin Alƙahira, kuma ya kusan tafiya zuwa Kano, amma magana uku yi. Ba sa magana cikin mota saboda gudun security ko wani zai ɗauki sirrin wani. Yayale mai reporter, saboda a shiga mota daga gurin da yake zuwa Jami'ar Azhar, a nan ya haddace Alƙur'ani, saboda ba a magana a cikin motansu. Amma nan in ka ɗauko ɗan goyin daga kan kwana kafin ka je can ya faɗa maka yadda aka haife shi, saboda ba doka, ba doka. Amma ni na gwada hakan kuma na gani ba sa magana ko kaɗan. To security ne. To a nan ashe kaga in mutum yana da ganewa, yawan surutun ma gabaki ɗaya bala'i ne. Ƙallama salimal miksaru min alhafawati, kaɗan ne mai yawan magana baka same shi na cikin kuskure da yawa ba. Ƙallama, amma iza tamma aqallul mar'i qalla kalamuhu. Idan mutum hankalinsa ya cika, zaka ga baya magana da yawa. Shehu Tijjani daga safiya zuwa yammaci baya magana ya wuce uku, in ba karatun Ƙur'ani ba, salatin Annabi, zikiran Allah. Sai dai matsala ne na addini za a warware, amma magana haka Shehu Tijjani baya magana ya wuce uku daga safiya zuwa yamma. An gane? To duk bala'i yana faruwa, na sani, na gani, na ji, da ni aka yi. Duk masifa na sani, na ji, na gani, da ni aka yi. Duk masifa a cikin wayannan abu magana uku ne: ban sani ba, ban ji ba, ban gani ba, ba a yi da ni ba. Za ka kuɓuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk wani mutum akwai aljani. In na ce aljani, jinnu, jinnu biyu ne. Akwai umarul baiti. Umarul baiti, duk gurin da ka samu akwai wasu a gurin. Gidanka zai yi ɗakinka ma ɗakin shugaban aljanu ne, baka sani ba. Kar wani je kasa bacci shi. Amma haka ne, haka ne. Ana fitar da wanda suke mugaye ne, amma mazauna gidan suna gidan, su ne musulmai. Musulman ina minna salihuna wa minna duna zalika ne, kuna ɗara'iƙa kidada ƙidada. Jinnu hawa biyu ne, akwai musulmai, akwai kafirai. Musulmansu shine duk lokacin da ka ci abinci, ka bar ƙashin, ka jefar da ƙashin, wannan ƙashin shine abincinsu, su muminai kenan. A jikinsu ne. Shi yasa manzo Allah ya hana kar a share bayan gida da ƙashi, kar a share bayan gida da taroso na dabba. Abincin jinnu ne, jinnun muminai. Kafiransu su ne masu zama a bayan gida, shi ne wanda masu zuwa yastariquna sam'a, wanda haihuwar manzala aka dakatar da su. Ainihi dukkan kafiran, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, suna neman su ji wani sirri na Ubangiji don su faɗa wa bokaye.
Daga nan ne shine yursil alaihim shuwazun min nari wa nuhasun fala tantasiran. Aiwan manzala ne ake koro su, sai a bugo su. In aka bugo su, wannan walƙiyan da kake gani na tafiya abin nan shine yake rurusa su. Tun daga aihuwar manzala ne wannan abin yake faruwa. To wanda suka faɗo sai su karere. In suka karere wajen bayan gida shine wajen zaman su da bola, da wajen zaman bayan gida, wajen zaman kafirai kenan. In sun je shine dalilin in ka zo za ka shiga bayan gida ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hubusi wal khaba'is. Ba mumini ba ne, ba mumini a wannan gurin, kafirai ne. To shi yasa in ka shiga bayan gidan ba yadda za su iya motsi, sai ka gama bayan gidanka ka fita tukuna su dawo cikin hayyacinsu. Amma in ba haka ba ka shiga irin mai shigan an shi sa ba ga yadda aljanu suka yi yawa akan mutane ba, saboda ba tsarin addini a jikinsu, ba tsarin addini. Musamman kar a tambaye mata masu ji akan abin da ya shafi jinnu. Na yi bincike akan jinnu har sai da na ji kamar zan aure aljana.
Ƙara lafiya.
Ko a hanya na ga mutum mai jinnu, wallahi na san ƙabilar, irin ƙabilar da suka taɓa shi, wallahi na sani
Ƙara.
ƙabilar da suka, domin akwai jinnu maimun, ƙabila ƙabila ne. Amma wallahi da yawa sai da ya kai na san haka, na san in na ga wannan na san ƙabila kaza ne, wannan ƙabila kaza ne suka kama shi, wannan ƙabila kaza ne, duk an sani, duk an sani. Amma ƙarshenta sai muka yi yarjejeniya, ba ni ba su, kowa ya zauna zamansa, saboda in ka taɓa su ko ka fi ƙarfinsu to za su taɓa bayanka. To wannan dalili ne muka zauna muka yi yarjejeniya, kowa ya zamansa, ba ni ba su, kan su shiga harkana, ni ma ba zan shiga harkansu. Sai aka zauna lafiya. Shi ne zaman lafiya. To mafiya yawa wani lokaci mutum yana nan yana aiki, kai kana nan kana bacci, sai abu ya zo ka fito da abu kana magana, sai kuma mutum ya ce wai yaushe kai yaushe kake bacci? Wani haka lokacin sai yake ci. Saboda haka komi ana yi ne don a ga menene mafita, meye kuma za a amfanar da al'umma a kuɓutar, abinda ba za a iya ba a barwa Allah. Saboda haka a gane me aljani, a gane komai. Wanda na nema aura daga Yaman suke, mutanen Yaman, don har wata mun yi magana ne.
Ƙara lafiya.
Amma kuma na faɗa wa mata a lokacin, na ce to abin da nake ji su wasu da haƙuri ne, in aka yi ba za su ɗauki raini ba, za su wargaza. Wannan shi ne. Shi yasa wani ke tambaya ana iya auren jinnu? Wasu ke cewa ai ba zai yi ba aura ba. Ana iya, ana iya. Kamar yadda ake kashe su a sa su a prison, ana yi. Duk in suka dame ka da abubuwa, ka tsayar da su, ka shigar da su kurkuku, ka ɗaure su shekaru, bayan da za su yi, ana yi.
Da himma ke.
Ya da in ka san hanya. Eh. Allah ya taimake mu. Kalu sai suka ce, aka tambayi maza Allah, wa iyaka ya Rasulallah, har kai ma akwai jinnu da aka zo muka da shi? Kala sai manzo Allah ya ce, wai ya haddani, walakin Allah ta'ala a'anani alaihi fa aslamu.
Amma ni Allah ya taimake ni, fa assalamu, fa assalamu, kaga assalamu bi ma'ana la yatini bil illa bi khairin, ba abin da yake zuwa mun sai da alkhairi. Baya iya zuwa ya faɗa mun wani abu mara kyau. A'a, komi yana zuwa ne, duk abin da ya zo sai dai ya faɗa ma gaskiya ko kuma ya taimake ka. Ruya fa assalamu bi dhammil mi ai fa assalamu ana minu, na kuɓuta, ba ni ba shi, ba zai iya cutar da ni da komai ba. Wasu hau ba'dhum hadhihi riwaya warjaha waruya fa assalama bi ma'ana alqarinu, shi wannan abokin zuwan ka duniya shine qarini. Duk mutum a sunanka akwai jinnunka, akwai rauhaninka. Duk mutumin duniya, malaman hisabi in sun je abin da nake faɗa sun san abin da nake magana. Shi ma sai ka biya hanya, kana nan dandankiri, kai ba ka yi karatu ba, ba ka yi komai ba, kuma ba ka yi da abin da an fi ka sani an fi ka sani ba. Za ka fitar da jinnunka, za ka fitar da rauhaninka, za ka fitar da komi idan ka sani wannan shine wane naka, wannan naka ne, ba na wani ba ne, naka ne, tare aka yi ku. Ana sani. Eh, ana sani. Saboda karatu ne na fiɗa. Muka yi magana akan abun sai a yi fiɗa akan abun, kowa ma ya sani. Wanda ya je ya san abin da ake nufi shikenan, wanda ya je abin ya ƙure kwakwalwansa sai ya tsaya gurin da ya tsaya. Amma dai haka ne. Annahu intaqala min hali kufri ila al-islam fa aslam, yani alqarinu annahu intaqala min hali kufri, da kafiri ne amma ya bar kafircin ya koma musulmi na annabi Muhammadu. Shi na annabi Muhammadu ya musulunta. Fasara la yamuru illa bi khairin, baya horon annabi sai da alkhairi. Kaga zama da shedan, zama da annabi ma shedan ya amfana da shi, ya amfana da manzo Allah. Bata kare ba, duk duniya kun ba wanda kamar haka. An ba da wanda ne ana tsoronsa shine Sayyidina Umar bin Al-Khattab, ya ce la yasaliku fajan eko la yasaliku fajan illa salaka fajan dunahu. Duk gurin da shedan suka hada hanya da sayyidina Umaru, suna hada hanya, to sai ya tsallake layi na ɗaya na biyu ya bi hanya, ba zai sake bin wannan gurin ba. Wa zahirul hadis, shine zahirin hadisin. Wa rawahu ba'dhum fastaslama, sai miƙa wuya. Qala qadi Abul fadli, qadi Abul fadli ya ce fa idza kana hadha hukum shaytanihi, idan wannan shine hukuncin shaytan wa qarinihi al musallit ala bani adam, wanda yake qarinansa wanda aka sallada shi banu adam, fa kaifa biman ba'du minhu, ya wanda suke bayansa daga cikinsa. Walai mai lizam subatu, kun bai lizimci abokantaka ba, wala kudaru ala dunuyin minhu, ba bai samu ikon kusanta da shi ba, shi kuma ya zai. Waja'at al-asaru, asar ya zo bi tasadda shayatin, da tasadda na shaidani lahu fi gairi mawtinin, ba a wuri ɗaya ba, ragabatan fi lifa'i nurihi. Manzala shedan ya kai mara hari, bai fa haƙura ba, ya kai ma manzan Allah hari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, bai haƙura ba, tare da an yi amfani da hakan, amma figari maudin ba guri ɗaya ba, ragabatan fi lifa'i nurihi, saboda ya rufe hasken annabi Muhammad. Wai matati nafsi, a kawar da shi, wai da ya kada shiguli alaihi, ya shagalantar da annabi, ya gwada bai haƙura ba, ya gwada da yaya za a yi koya ya ɗan taɓa aikin.
Akan manzo Allah fa iz ya isu min giwaihi, tunda ya ɗebe kewa ya san ba zai iya batar da shi ba, fanqalabu hasirina, kawai sai ya zamo ya miƙa wuya dole. Kata aridi li lahu fi salati, kaman yaya? Sai aka ce kaman lokacin da ya fito wa manzala, manzala yana sallah, fa aka zo nabiyu wa sarrahu, manzala ya kama shi, manzala ya kama shi, ya ribace shi. Fa fi sahihi, saura kwata ya kamata to za mu iya ƙara hadisin. Fafi sahihi ya zo cikin sahihi, ƙala Abu Hurairata radiyallahu anhu, Abu Huraira yana faɗa, shine Abdurrahman bin Sakharin. Shi Abdurrahman bin Sakharin ya musulunta saura shekara 4 manzo Allah ya koma ga Allah. Manzo Allah ne shekara 59, yana da 59 ya musulunta. Ina jin a Hunainu ya musulunta. Yana shekara sai ya zamo yana tare da manzo Allah daiman, bai aure ba sai bayan wafatin manzo Allah, saboda kar ya shagala ya samu wani abu. Shi yasa ko ina ba gurin da annabi zai je a shekara hudun nan wanda baya tare da sai na Abdurrahman bin Sakari, shine Abu Hurairata. Wannan dalilin ne sauran wasu sun tafi kasuwa, shi yana tare da shi, wasu suna wajen yaƙi, shi yana tare da shi, wasu ba su je can ba. Shine dalilin da malamai suka ce abin da ya sa ya fi kowa haddan hadisi kenan, saboda ba shi da haddansa bai da yawa. Sai tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka taimaki kai mun addu'a saboda abin da nake ji kar abin ya dinga bacewa. Sai manzo Allah ya yi masa addu'a, ya tafalafi so uku, ya ce ka nan da dai shi kenan ka tafi da shi. Daga ranan duk abin da aka yi, duk abin da aka yi, Abdul ya haddace. Shi ne aka samu hadisi sama da 5,000 da wani abu wanda aka ji shi a bakin Abu Hurairata. A cikin masu yawan hadisi babu mai yawan hadisinsa, shekara 4 ne. Wannan shine kyautar da Allah ya masa. Wannan sai ya sa mutane sai su gane irin darajar da aka yi. Abin da ya dame shi sai zamo saura mahaifiyarsa. Sai ya tambaye mahaifiyar, ya tambaye maza Allah, ya Rasulullahi, ka taimake ni, ina son mahaifiyata ta musulunta domin ba ta ƙaunanka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai mar izini, ya ce shikenan ta karɓi musuluncin. Da ya fita daga wajen manzo Allah yana tafiya gida, yana shiga gidan sai ya ji ta tana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Mahaifiyan Abu Huraira. Wannan shine irin kyautar da aka yi. To matar ya yi aure, amma da yawan mutane ba su san cewa yana da 'ya'ya ba. Har ya haifi mata wanda akhirul mutaqaddimina Sayyid bin Musayyib, to shine wanda ya auri 'yar Abdurrahman bin Abdurrahman Karim, ‘yar Sayyidina Abdurrahman bin Sahrin, shine Sa'id bin Musayyib ya aure ta. Shine in kaji a magana in ya ce ya ji abu daga manzon Allah Sa'id bin Musayyib, shine ake cewa an sarai da sahabi ɗaya ko biyu, ana kiran hadisin me Mai hukuncin hadisin? Mun su ƙida anhu sahabi au sahabiyaini. Me ake kiransa? Eh? Hadisin mai sunansa? Na? Ba azizi ba ne, ba shazi ba ne. Karatu ya koma. Ba garibi ba ne, ba hasani ba ne, ba sahihi ba ne. Hadisi mursali. Shi ake kira hadisi mursali. Abinda aka sare da hadisi, misali ya ce haddasani Muhammadu, haddasani Ahmadu an Muhammadu an Rasulullahi, ko a ce samitu rasul, shi sai ce samitu Rasulullahi saboda Abu Huraira ne, sirikin Abu Huraira ne. In ya faɗa hadisi mursali sai a ce ai ya ji shi ne a bakin Abu Huraira, saboda haka kaman ya ji ne a bakin manzo Allah. Shine hadisi mursali kenan. Eh, ashe masu ilimin hadisin ba su da yawa. Sai a buɗe. Dole sai fa an shiga fannonin nan. Dole sai an shiga. Kowanne a san garibi, sahihi, mutalli, mai komi a san su, saboda wata rana za a gamu. Allah ce muke mu. Yana cewa Abu Huraira, inna shaytana arda li an ya zai ai hadisin yana da kyau ai dogon bayani. Na kama shedan a masallaci ne. Ya kamata a tashi a kansa ne, saboda buɗa a dinga fahimtar me ya kai. Yadda aka yi, yadda manzala ya cafke shi, ya shaƙe shi. Na ba zai iya aljani karina sa. To wallahu alamu, amma dai annabi Muhammadu ne kawai ya iya. Annabi Muhammadu ne kawai ya iya. A shi rauhani ai mutumin kirki ne, ai shi abokin tafiya ne. Amma wannan din shi ne ko gobe inda hali zan dawo da karatun baya, saboda a san shin shedan ya ake yi yake aihuwa ma inda ku zo duniya shi yake wa kansa ciki, ba mata yake da shi ba. Saboda haka za a dinga fitowa da wasu abubuwan, ko dinga sanin me abubuwan ga yadda abubuwan, insha Allah. Na ga za mu tsaya na. Na fatan Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya san da mu manzo Allah. Hasbil mu'min wa hasbil waqi, hasbi qadimullah wa hasbil baqi, subhanahu ya fasu ma wadau wa laysa al abdi.
إنني بغضه
المريد وكيف تظلم ماذا يريد وزوينا عددنا لا تكنا ساري إلى فقد بغارا من لندى وكان منظرا عليه مدرسو يوم والدي وتكسر من الأصول ميري لمن دليل متى وسندا إنا من يأمر الله سمد عسى أرى نصرا قريبا يحكي كل الإداء والعبد هذا متين يا متين يا متين بك سدرت أسماءكم أجد بين الدار الضيفة لا يبقى شيء ولا قديم لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا يا وكيل يا وكيل.
أنت الذي تسمع وأقول.
كل الذي طلبت منك أجل، فإنما أخرت لم يعجل. يا ربي بالماء لتماسره ومو الذي قاربه ونصره.
كريم صل على المختار.
وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على
سيدنا محمد.
وقولك والخاتم لما سبق ناصر لك لك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masu istighfari. Akwai wanda ake karɓa, akwai wanda suka kawo nasu 1,600,000.